Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka. Ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran a karo na 42. A wannan karan za mu tattauna game da muhimman abubuwa da suka shafi tattauna da aka yi a Islamabad, babban birnin wato Pakistan, na sulhu tsakanin Amurka, Isra'ila da Iran, inda ake ƙoƙari a ga an kawo ƙarshen wannan yaƙi. Ga dukkan alamu a wannan karan Amurka ta hoɓɓaso da nufin kawo ƙarshen yaƙin. Ba shakka hare-haren da Isra'ila ta kai abu biyu ne nake hasashe: ko dai Isra'ila ta ci gashin kai, ta yi abin da ya shambaci Amurka, wanda wannan ya ɗan yi nisa. Na biyu, wanda shi ya fi kusa, haɗin baki ne tsakanin Isra'ila da Amurka don su rama irin ɓannar da Iran ta yi musu da Hezbollah, duba da kasancewar an zo gaɓar yarjejeniya, ba za su yadda wato farashin wannan yarjejeniya zama mai araha a wajensu ba, shine tsagaita wuta bisa wasu sharuɗa. Da haka za su yi amfani da wata dama ta Isra'ila ta karya doka, ta yi abin da ta ga dama da sunan cewa ai yarjejeniya bata shafi Lebanon ba, wanda wannan ƙarya ce. Sun san tun farko an tattauna akai, wanda a halin yanzu suna cikin a tattauna an samu saɓani tsakanin Amurka da Iran kan cewa shin dama an sa Lebanon a ciki ko a sa ba. Ala ayyi halin, Isra'ila da Amurka sun haɗa baki sun yi kisan kiyashi, a zuwa yanzu sun kashe sama da mutum 300 tare da raunata sama da mutum 1,000. Sun lalata sassa daban-daban na Beirut, duk da sunan cewa wato yarjejeniyar ba ta shafi Lebanon ba. To a yau za mu tattauna ne game da yadda wannan tattauna, wani ɓangare na yadda tattauna ta gudana, da kuma martanin Hezbollah, inda Na'im Qasim ya fito ya gargaɗi gwamnatin Lebanon kada ta miƙa wuya ga Isra'ila. Wannan ya biyo bayan sanarwar da Isra'ila ta yi na umartar mahukuntanta da kai tsaye su shiga tattauna ba ta ɓata lokaci ba da wato mahukuntan Lebanon, kuma Lebanon ɗin ta karkata zuwa ga hakan, wanda hakan ya haifar da saɓani a cikin Lebanon. Shin ya yi daidai ne a yi wannan ko ba daidai ba ne ba? Tuni ma dai an samu zanga-zanga bayan kalaman Na'im Qasim, inda aka samu waɗanda suka yi ƙawanya ga gidan gwamnati suna zanga-zanga, suna ɗaga shaidu a jikin kwalaye da suke nuna rashin amincewarsu da Lebanon ta tattauna da ainihin haramtacciyar mahukuntan haramtacciyar ƙasar Isra'ila, wanda wasu daga ciki ma ana ganin su wato jami'an Hezbollah ne, yayin da wasu suna da alaƙa. Ko ma dai menene dai, dama na gaya muku Hezbollah suna da tasiri a cikin Lebanon. Kusan talaka Lebanon zukatan suna tare da su kamar da zukatan wato Falastinawa ke tare da Hamas. Sai dai kawai duk wannan da suke za su yi suka, zaka samu 'yan siyasa ne. A taƙaice dai waɗannan su ne muhimman abin da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Gabanin tattaunawa ta wakana a yau ɗin nan, wacce ta fara wakana a birnin Islamabad na Pakistan tsakanin Amurka da Isra'ila, inda mahukunta na Isra'ila suka riƙa saɗaɗawa domin ainihin wato halartar wannan tattaunawa, inda tattaunawa ta haɗa da manya-manyan wato mahukuntan Isra'ila da suka haɗa da JD Vance, wanda shine jagora na wannan tafiya, tare da wasu manyan jami'ai irin su Jared Kushner da Steve Witkoff, wato mai wakilin Trump na musamman a Gabas ta Tsakiya. Waɗannan su ne da wasu su suka halarci wannan tattaunawa, wacce ake ganin wato ta buɗe wani sabon shafi a siyasance tsakanin Isra'ila da Amurka, ko za ta buɗe, tunda ai bai ba a riga an cimma abubuwan ba, amma dai ana sa ran tsakanin Isra'ila, Amurka da Iran, wannan tattauna za ta buɗe sabon shafi na salon siyasar tsakaninsu, wanda ake sa rai ta dalilin wannan tattauna a kawo ƙarshen wannan yaƙi. To sai dai gabanin tattauna ta wakana, Iran ta riga ta jaddada matsayarta, ta fitar da ainihin wato sanarwa game da mashigar Hormuz, inda Iran ɗin ta tabbatar da cewa ita take da haƙƙi na ainihin kula da mashigar Hormuz, kuma yanki ne mai muhimmanci a wajenta, ita take da mallaki, take da iko da ragama na wato abin da ya shafi tattalin arzikin wannan yanki, ba wani ba. Wannan sanarwa ce Iran ta tun gabanin wato ita wannan tattaunawa, tare da tabbatar da cewa za ta ƙara canja fasalin tsarin tsaro a cikin mashigar Hormuz ɗin. Haka zalika Iran ɗin ta fitar da sanarwa cewa sun riga sun gama shiri, kamar da kakaki na dakarun kare juyin hali na Iran, ko shi ko kakaki na hedikwatar wato Khatamul Anbiya, ina kokonto ne daga waye na ga sanarwa ta fito. Ala ayi halin da sun fitar da sanarwa cewa ainihin wato Iran za ta ci gaba da kai miyagun hare-hare na ɗaukar fansa akan Isra'ila, za ta dawo fagen daga da tsananin ƙarfi matuƙar wato ba a daina kai hare-hare Lebanon ba. Wannan sanarwa da Iran ta fitar ya wanke kokwanton cewa ta siyar da Hezbollah, kamar da suke cewa ainihin wato sayar da Hezbollah ta yi, ta kai ta tabarota, sun haɗa baki da Amurka sun cimma matsaya ba tare da Lebanon ba. Da haka saƙon Iran ya ainihin wanke ainihin wannan zanga-zanga tare da tabbatar da cewa ainihin wato Iran ɗin tana tare da Lebanon. Lebanon juz'i ne na Iran, la tajazza, ba zai yi a raba tsakanin wato Lebanon ɗin da Iran ba, tilas ne yarjejeniya ta shafi Iran ta shafi Lebanon. To bayan nan ne kuma tattaunawa ta biyu baya abubuwa suka wakana a cikin wannan tattaunawa. Akwai abubuwa muhimmai da aka tattauna waɗanda ya kamata a ce mun ɗan yi nazari a kansu. To da farko dai ya kamata mu sani cewa manufar wannan zama shine kawo ƙarshen yaƙin Iran, wato Amurka, Isra'ila da Iran. Wannan shine haƙiƙanin manufa na ita wannan tattauna, domin dukkan sharuɗa da aka tattauna a kai wato sharuɗa ne da ake so a samu fahimta tsakanin ɓangarorin guda biyu, wanda hakan zai zama iya kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Amurka da wato Amurka, Isra'ila da Iran. Wannan shine manufar shi wannan zama, saɓanin wato sulhun da ya gabata wanda aka cimma yarjejeniya shine tsagaita wuta. Yanzu an wuce matakin tsagaita wuta, wanda an tsagaita wuta ne na sati 2. Yanzu magana ake ta yaƙin ya tafi gaba ɗaya, za a yi kada ya dawo. Wannan tattaunawa, kamar da muka riga muka faɗi a shirin da ya gabata, an gina ta ne akan wannan. Daga cikin muhimman abubuwan da aka tattauna a zaman akwai batun mashigar Hormuz, wanda wannan shine abu mafi ɗaukar hankali a cikin yaƙin, domin shine abin da Amurka ta fi mayar da hankali. Ko da yake Trump ta siyasa, salo na siyasa, ya ce bai dame su ba, manufofinsu kawai suke so su cimma na soji, kuma sun cin musu kamar da ya faɗa a wani bayanansa. Amma a hakikanin gaskiya mashigar Hormuz shine abin da ya fi damun su, sai batun nukiliya. Da haka an tattauna game da mashigar Hormuz, inda Amurka ta fito ta bayyana buƙatar ta na akan a cimma matsaya game da buɗe hanyoyin ruwa na tekun Hormuz domin samun ci gaba da zirga-zirgar wato jirage na duniya ba tare da wato Iran tana tare su ko tana saka sharaɗi ko ƙaƙaba haraji ga masu wucewa ba. Wannan ita ce buƙatar Amurka wacce ake so a cimma matsaya. Sai batun wato abubuwan da suka shafi nukiliya, an tattauna game da ya za a yi wato a samu fahimta tsakanin Iran da su da ita Amurka game da wato samar da makaman nukiliya da Iran take ƙoƙarin yi wa kanta. Abin da Amurka ta buƙata shine Iran ta daina tace, ta dakatar da aikin tace sinadarin uranium ɗinta wanda zai kai ga ta ƙirƙirar makamin nukiliya. Haka zalika buƙatar ta miƙa tatacce wanda yake hannunta. Wannan gabar ta nemi ta musanta abin da aka faɗa, wanda muka tsokaci akai a baya, cewa jiragen da aka ga sun je wato cikin Isfahan sun yi yan harbe-harbe, cewa ba haɗin baki ne tsakanin Iran ɗin da Amurka, za su kwashi tataccen uranium ne. Idan haka ne, me ya shigo da batun wato za su daina tacewa, sannan wanda suke da shi za su miƙa in an riga an kwashe? Ba shakka wannan yana ƙarfafar cewa wani abu ne da Amurkan take da muradi, amma ba ta karɓa da ƙarfi ba, ba ta karɓa bisa wani sharaɗi na haɗin baki tsakaninta da Iran ba a baya, sai dai yana cikin abin da Amurkan ta bujiro da shi a teburin tattaunawa a halin yanzu a zaman da aka yi a Islamabad na ƙasar Pakistan. Sai kuma abin da ya shafi yaƙi, an tattauna game da wato daina kaiwa juna hare-hare, a daina kai hare-hare tsakanin Amurka da Iran, ba a cikin teku ba, ba a cikin birane ba. Ana buƙatar wato duka ɓangarorin biyu su daina kaiwa juna hari, Iran ta daina kai hari akan sansanonin Amurka, yayin da su ma za su daina kai hari akan Iran. Haka zalika Iran ta daina kai hari akan Isra'ila. Kamar yadda kuke gani kai tsaye, wannan buƙata ce da take da alaƙa kai tsaye da yaƙin, akasin wato sauran buƙatu da suke da alaƙa da tattalin arziki da sufuri tsakanin ɓangarorin guda biyu. Haka in ka duba hatta nukiliya tana da alaƙa da yaƙi, amma ba ta alaƙa ta kai tsaye ba, ta fi kama da alaƙa ta tattalin arziki da tanadi da dabarun soji. Amma daina kai hare-hare shine ke da alaƙa da shi yaƙin kai tsaye, wanda kuma shine fi muhimmanci, shi fi kamata a bawa muhimmanci, shine a tabbatar an dakatar da kai waɗannan hare-hare. Sai dai mu sani wato ita wannan buƙata ta dakatar da kai hare-hare za a gina ta ne akan cimma matsaya kan sauran sharuɗɗan. Haka zalika daga cikin abin da aka tattauna, an tattauna abin da ya shafi tattalin arziki, abin da ya shafi takunkumi, buƙatar a cirewa irin takunkumi da aka ƙaƙaba mata, sannan a biya ta diyya kan asarun da aka yi mata, sannan a janye sojojin Amurka daga Gabas ta Tsakiya, sannan a ƙyale Iran ta ci gaba da sarrafa mashigar Hormuz. Wannan buƙatu ne daga ɓangaren ita Iran, kamar da kuke gani daga can ɓangaren, wato buƙatu ne daga ɓangaren Amurka. Duka ɓangarorin biyu, Amurka da Iran ɗin, kowa ya bujuro da buƙatarsa.
Kuma Amurka ta fito ta bayyana wa Iran cewa sun zo da kyakkyawan manufa na a cimma matsaya, ba batun wasa ko wani wasa da hankali na siyasa a cikin wannan tattaunawa. Da gaske suke, sun zo da kyakkyawan ƙuduri da kyakkyawan manufa na ganin an kawo ƙarshen wannan yaƙin. Da haka suna buƙatar ita ma Iran ta ɗauki abin da gaske, kada ta ɗauki abin da wasa, ba sa buƙatar wannan. Sai dai kuma an sami tirjiya tsakanin su, ko in ce cin karo tsakanin wato buƙatun ɓangarorin guda biyu. Duk da yake abubuwan da ake tattaunawa abubuwa ne da wasu ake cimma matsaya a hankali, wasu kuma ba a cimma matsaya. Wanda ƙarshe ma dai zaman bai yi armashi yanda aka so, wanda aka sa rai ba, shine a cimma matsaya kan duka batutuwa. Misali, daga abubuwan da suka samu saɓani suka ci karo yayin tattauna shine musanta juna. Shin Lebanon tana ciki yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma a baya ko ba ta ciki? Inda Amurka ta musanta, a Iran ta tabbatar da hakan cewa Lebanon tana cikin abin da suka cimma yarjejeniya tun a baya, za su tsagaita wuta da ita. A wajen Iran ta riga ta tabbatar da cewa wannan yana cikin abin da aka cimma matsaya a baya kan yarjejeniyar tsagaita wuta, amma Amurka ta musanta tun gabanin zaman. Ta wajen zaman ma Amurka ta rufe ido da toka, inda ta hau kujerar naƙi ta musanta abin da Iran ɗin take kirari cewa akwai Lebanon a cikin tattaunawa. To kaga irin wannan yana cikin abubuwan da suka haifar da saɓani, ba a cimma matsaya a tattaunawar irin yadda aka so ba. Sai dai an samu fahimta a wasu guraren, yayin da wasu guraren fahimta ta faskara. Ga dukkan alamu tattaunawar ta yi tasiri, kuma za a ci gaba da ita wannan tattaunawa har a kai ga cimma matsaya. Domin a ƙarshe mun ga rahoto ba da jimawa ba cewa jaridar Haaretz ita ce ta wallafa wannan labari cewa tuni Amurka ta umarci Isra'ila ta dakatar da kai hare-hare akan Lebanon. Wannan umarni da jaridar Haaretz ta nakalto kai tsaye cewa Trump ya bawa Isra'ila yana nuna cewa tattaunawa ta yi tasiri. Gashi hatta abin da aka yi saɓani akai, ga dukkan alamu ƙarshe Amurka ta karkata ga wato tabbatar da abin da muradi ne na Iran a cikin wannan rikici. Ta yan masu kallo, Allah muku rahama, idan muka nazarci waɗannan abubuwa a dunkule, za mu ga cewa duka tattaunawa tana ba da wani saƙo a fili, tana haska al'umma wani abu da Amurka ke ɓoyewa, shine Iran ita ta nasara a cikin wannan yaƙi. Domin irin izzar da Amurka ta shigo da ita da irin fankamar da suke yi, ga dukkan alamu Amurka kunnen ta yi laushi, kuma tana buƙatar a yi sulhu. In ban da haka, ba don Iran ta yi nasara ba, ba don kuma abin da Amurka da Isra'ila suka hango na ci gaban yaƙin zai ci gaba da janyo musu bakar asarar da za su kunyata a idon duniya ba, to da ba za su yadda ita wannan tattauna ta ci gaba da gudana ba, za su yadda ba ta zo a kusa, ba za su yadda ba. Sannan ko da sun zo ta zo a kusa, ba za su ƙyale Iran ta riƙa bijiro da irin waɗannan manyan buƙatun ba kamar da kuke gani, waɗanda suke cin karo da buƙatun Amurka. Kuma da wato tattauna ba ta yi tasiri ba har ƙarshe ta kai ga Amurka ta umarci Isra'ila ta dakata. Ko da yake tun a baya dama mun yi hasashe, daga cikin dalilan da suka sa Isra'ila ta kai hari akwai cin gashin kai. Ta yi hakan ne ta riga malam masallaci tun gabanin Amurka ta hane ta. To ƙarshe dai Amurkan ta hane ta. Ko ma dai menene, an riga an kashe mutane, an zalunci waɗanda aka kashe. Ko ba komai, su waɗannan bayan Allah da aka halaka, ai kaga Isra'ila ta samu damar wato kamar ramo gayya ta wannan ɓangaren. Sai dai su muna masa fatan shahada da tafiya aljanna. Da haka akwai siyasa da murɗa-murɗa a cikin al'amarin, amma ko menene dai, ba shakka tattaunawar dalili ce a fili cewa Iran ita ce ta yi nasara. Sannan saɓanin da aka samu game da wato wasu sharuɗa da aka gindaya, ƙarshe fa dole za a dawo a cimma matsaya. Ina tabbatar muku haka yanayi yake nunawa. Akwai wahalar gaske yaƙin ya dawo saboda rashin cimma matsaya akan waɗannan batutuwa. Iran za ta miƙa tataccen uranium ɗinta, za ta dakatar da samarwa da kanta su waɗannan sinadarai. Wannan abu ne da ba za a yanke kai tsaye a ce eh ko a'a ba. To amma abin da ya fi kusa shine Iran ɗin ba za ta miƙa tataccen uranium ɗinta ba, sannan ba za ta dawo da ƙudurinta na wato ci gaba da aikin nukiliya ba, amma tana iya saukowa game da wasu batutuwan, ko da a ce hakan na nufin ta miƙa wanda ta riga ta tace, amma ba za ta karɓi ta daina tacewa ba, ba za ta karɓi ta daina tacewa ba. Ina hasashen wannan abu ne mai matuƙar wahala daga ɓangaren Iran, kamar da abu ne mai matuƙar wahala daga ɓangaren Amurka ta amince Iran ita ce take da iko da mashigar Hormuz. Wannan suna cikin gaɓuwa masu hatsari, masu kaifi, waɗanda za a tattauna, wanda watakila za su iya haifar da saɓani. Ta iya wa a sami sassauci, duka ɓangarorin biyun su sauko su tsaya akan wata matsaya wacce za ta zama maslaha ga duka ɓangarorin guda biyu. To Allah ya muku rahama, bari mu tafi kan batu na biyu, shine ainihin wato batun Hezbollah, batun sulhu tsakanin Isra'ila da Hezbollah. A halin da ake ciki yanzu, ana kan batun yiwuwar tattauna sulhu, tattauna zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Lebanon.
Domin kwatini maganar da ake yanzu, akwai yiwuwar jakadiyar Lebanon za ta gana da wato jakadiya ta Isra'ila, dukansu za su haɗu a wato ofishin sakatare na harkokin waje na ƙasar Amurka domin ainihin ganin an kawo ƙarshen rikici tsakanin Isra'ila ɗin da Lebanon. To wannan ya nuna cewa akwai wani shiri na musamman, ko da babu waccan tattaunawa ta Iran, to akwai shiri na musamman tsakanin Isra'ila da Iran. Ba shakka ita ma za ta ƙunshi wasu sharuɗa da za su koma ga maslaha mafi girma ta Isra'ila da Amurka kafin su amince, sama ma da sharuɗan da aka gindawa Iran, duba da raunin Lebanon a yanzu da ƙarfin ita Iran. Abinda Iran ta yi na izza, Lebanon ba za ta iya ba. Sharuɗan za a yi na kawo ƙarshen yaƙin, ba shakka za su iya haɗawa da kai tsaye ma akwai na san dole za su haɗa da matsin lamba ga ita gwamnatin Lebanon ta tursasa Hezbollah su miƙa mata makamansu. To duka wannan yana cikin abin da ta iya zai biyo baya a cikin tattauna. Wannan yana cikin dalilai wala Allah da ya sa Na'im Qasim ya fito ya faɗi saƙo mai kaushi, ya yi Allah wadai ma da ita wannan tattaunawa wacce ake shirin yi tsakanin Isra'ila da Lebanon, wanda tuni Netanyahu ya ba da umarni ga mahukuntan Isra'ila da su shiga cikin wannan tattaunawa ba tare da ɓata lokaci ba kai tsaye. Na'im Qasim ya yi saƙo ɗazu a wani bidiyon sa da ya yawo, wanda ba mu da lokaci wadatacce da za mu ɗauko bidiyoyi musamman irin waɗannan mu yi tarjama saboda yanayin lokaci, amma dai a taƙaice gaba ɗaya jigon maganganun Na'im Qasim, sakatare janar na Hezbollah a yanzu, shine da farko ya fara maganarsa da wato cewa mutanen da aka kashe, kamar jininsu zai zama shimfiɗa ga nasarar al'ummar Lebanon, zai zama fansa ga samun 'yanci da tsiran al'ummar Lebanon, zai zama shimfiɗa ga yin nasara. Da haka bai kalli kashe mutanen da Isra'ila ta kashe a matsayin faɗuwa ba. Duka sakonninsa sun ƙunshi abubuwa guda biyu. Abu na farko shine abin da ya shafi wato wannan yaƙi, ya yi jinjinawa dakarun Hezbollah waɗanda suka tsaya tsayin daka wajen shan gaban 'yan mamaya a kudancin Lebanon tsawon shekaru, sannan kuma suke janyo wa Isra'ila bakar asara da asarar dukiyoyi da rayuka, a cewarsa. Abu na biyu, ya jinjina wa su kansu al'ummar Lebanon game da yadda suka ba da goyon baya ga Hezbollah, suka tsaya suka jurewa kowace irin wahala domin fuskantar maƙiyansu. Jigo na uku shine sako zuwa ga gwamnatin Lebanon tare da yin Allah wadai game da ainihin wato menene, game da ainihin yadda ake ƙoƙarin ai wannan tattaunawa din tsakaninta da Isra'ila, inda ya kira abin da wato Lebanon ɗin take shirin yi, tana so ta yi tanazulatun majaniya, kamar miƙa wuya da arhaka. Za ta miƙa wuya da arha, za ta wato yi sassauci mara riba, za ta yi sassauci mai araha wanda zai zama a kyauta bagas za ta ba wa Isra'ila ƙasarta ta ci gaba da mamaya. Da haka ya soke su cewa kar su kuskura su yi wannan kasassaɓa, tare da tabbatar da cewa Hezbollah suna ƙoƙari matuƙa wajen wato shan gaban Yahudawa tare da janyo musu baƙar asara, cewa Hezbollah ɗin tana da ƙarfin da ita kaɗai za ta iya dakatar da mamayar Isra'ila tare da mai da ita baya, babu buƙatar gwamnati ta miƙa wuya a ci gaba da mamayar ƙasar Lebanon. Waɗannan su ne a dunkule muhimman abubuwa da shi Na'im Qasim ya ainihin tattauna a cikin wannan sako. Banda wannan da wasu batutuwa, duka suna koma ne kusan a ƙarƙashin waɗannan abubuwa guda uku da na taƙaice muku. Cewa masu kallo, Allah muku rahama, kamar da kuke gani al'amura sun ɗauki zafi. An fito daga wutar yaƙi an zauna a teburin tattaunawa. A halin da ake ciki yanzu, Iran, Lebanon da Isra'ila, Amurka na wato gaban wato abubuwa guda biyu, zaɓi biyu: ko dai fahimtar juna a cikin tattauna da take gabansu, ko kuwa rashin fahimtar juna. Bayan rashin fahimtar juna, ko dai a samu sassauci daga ɓangarorin guda biyu a sami wato zaman lafiya, ko kuwa rashin sassauci biyu bayan. Sassaucin ko shine ci gaba da wato faɗaɗa lokacin tattaunawa ɗin. Wannan shine sassaucin. In har ba a cimma matsaya ba, take a nan aka tashi baram-baram, tattaunawa ta watse ba tare da sassaucin ƙara tsawaita wa'adin, wato ina nufin sati 2n da aka ba da, matuƙar ba a samu sassauci bayan cika sati 2n ba, to fa yaƙi zai iya biyo baya. Amma an samu sassauci, ana iya sake tsawaita wa'adin a sake ci gaba da tattaunawa ta kai ga an cimma matsaya. To idan har wannan zaɓin bai yi ba, to zaɓi na gaba, wanda shine zaɓi na tilas idan har ɗayan bai cimma ba, shine komawa su fagen daga da sake buɗe salon yaƙi, wato fagen yaƙi mafi muni na kaiwa juna hare-hare, wanda zai iya fin na baya muni matuƙa. Sai dai kamar yadda na gaya muku, Abu ne mai kamar wahala, domin Amurka ta gaji a cikin wannan yaƙi, ta kwashi asarori. Ita kanta Isra'ila a hakikanin gaskiya ta yi asarar makamai a wannan karan sama da lokacin da aka yaƙin kwanaki 12, wanda shi ma kansa ya wahalar da ita. To ya kuma wannan yaƙin wanda Isra'ila, wanda Iran kai da Hezbollah da dakarun Yaman lokaci guda suka haɗa kai suka riƙa rubdugu akan sansaninta na soji da masana'antunta, ba shakka sun tafka miyagun asarori. Da haka akwai wahala ƙwarai da gaske na ainihin su ki su yadda yaƙin ya ci gaba. Haka zalika ƙasashen Gulf da su ma a yaƙin yake shafar su, za su yi duk yadda za su yi su ga yaƙin bai koma ba, kamar da ita ma kanta Iran ɗin za ta so yaƙin ya dakata, saboda dai yaƙi gaba ɗaya ba alheri ba. Da wannan ma shine abin da muka fafata. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sa a cimma matsaya, ya kawo ƙarshen wannan yaƙi da ya jefa duniya a cikin wahala, ya janyo asarar rayuka, ya janyo tsadar rayuwa. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.